Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu gudanar da al'adan hawan Fanisau a ranar Talata 10 ga watan Yuni na 2025. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ci gaba da al'adar hawan sallarsa ta shekara-shekara bayan 'yan sanda sun haramta hawan dawakai. A wannan lokaci mai martaba ya shiga jerin gwanon motoci don gudanar da hawan Fanisau, wadda ya saɓawa al'ada da aka saba gani ta amfani da dawaki. Jaridar Leadership News ta wallafa cewa tun da farko rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanya dokar hana hawan dawakai da aka saba yi wajen taron saboda tsaro. Wani ganau ya shaida fitowar sarki daga fadarsa, Khalil Ibrahim Yaro, ya tabbatar da cewa ɗumbin jama'a sun cika tituna suna kallon fitowa mai martaba. An fara hawan ne da fitowa daga Ƙofar Kudu, inda sarkin tare da manyan baki, mataimaka na masarauta da kuma masoya suka nufi Fanisau, wani gari a karamar hukumar Ungogo a jihar Kano. Duk da sauyi da aka samu daga yadda aka saba gudanar da hawan, jama'a sun yi cikar kware domin kallon hawan sarki. Titunan sun cika da masu kallo waɗanda suka taru domin shaida wucewar Sarki Khalifa Muhammad Sanusi na biyu. Duk da haka, wasu mazaunan garin sun nuna fargabar bin motoci zuwa Ungogo saboda dalilan tsaro, wadda suka ce dama hawan Fanisau ya gada. Al'adance hawan sallah wata muhimman al'ada ce da ake alfahari da ita a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano, inda take nuna ƙarfin tarihin al'ada da kuma zumunci tsakanin masarauta da talaka. Sai dai tun daga bayan ɗarewar Abba Kabir Yusuf mulki a shekarar 2023, an fuskanci canje-canje da suka janyo cece-kuce da rabuwar ra'ayi a tsakanin al'umma, musamman kan yadda ake gudanar da hawan sallah. Wasu daga cikin jama'a Kano, musamman magoya bayan tsohon sarki Aminu Ado Bayero, na ganin sabbin hanyoyin gudanar da hawan sallah na son zuciya ko sauya al'ada domin amfani da siyasa. A gefe guda kuma, magoya bayan sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu na kallon hawan a matsayin ci gaba da martabar masarauta duk da kalubalen tsaro da ke akwai. Hakan kuma takaddaman tsakanin gwamnati da hukumomin tsaro kan batun hawan dawakai ya haifar da rashin tabbas da rudani a zukatan mutane, inda wasu ke jin tsoro halartar taruka saboda yiwuwar To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.